Silar rushewar rayuwata. Babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Kallon yadda mahaifin shi ke cikin mawuyacin hali yake, hawaye na bin kuncinsa. Kullum idan ya zauna ya ga Abba ba shi da aiki sai kuka. Duk dauriyar Sadiq, amma akan Abba ya kasa daurewa. Kullum baya bacci, yana tsaye yana kai wa Allah kukan shi. Zuwa yayi ya kama Abba ya wanke mishi fitsari da kashin da yayi. Haka ya tattaro kayan wankin su, yana yi yana cikin yi ne ya hangi Baba Sharu, yayan Abba, da shi da Baba Sule, shi kuma ƙanin Abba ne. Tunda suka zo ganin shi sau ɗaya ba su sake zuwa ba, wanda a da sai su yi zuwa ya kai biyar gurin shi. Amma tunda suka ga abin da ya same su, ba su sake tako ƙafarsu ba sai yau. Ko da suka zo suka ga jikin Abba suka tashi za su tafi. 500 Baba Sharu ya ba ma Sadiq yana faɗin, "Ungo wannan ka siya maku ko fura ne ku sha, kafin Modibbo ya zo, don bai san abin da ke faruwa ba sai ɗazun da nake faɗa mishi. Idan ya zo zan rako shi har nan gurin." Amsa Sadiq yayi yana ma Baba Sharu godiya. Baba Sule kuwa ko ficika bai ba da ba, sai ma wani kallon ƙasƙanci da yake bin Sadiq da Abba da shi. Sallama suka yi suka wuce. Suna tafiya ya ida ƙarasa wankin, sannan ya je ya siyo musu furar da za su sha. Yana dawowa ya ba ma Abba furar ya sha, shi ma ya sha. Bayan sun gama shan furar ne suka ji dirar motoci a kangon. Da sallama wani kamilin mutum ya shigo, da ka gan shi ka ga kamilin mutum, nutsatstse, shi ma ya kai sa'ar Abba. Kuma sa'anni ne, shi yasa suka tashi tare da Abba, komai tare suke yin shi. Daga bayan shi kuwa Baba Sa'adu ne, masifaffen mutum, wanda duniya shi baka iya mishi, komai ka yi masa baka burge shi. Wutowa suka yi suna zama, Sadiq ya gaishe da su suka amsa. Sannan Modibbo ya ce, "Sadiq, ina Nuruddin ɗin yake ne? An ce man yana cikin mawuyacin hali." Baba Sa'adu ne ya kalle shi yana faɗin, "Ba ga shi a gabanka ba, kamar tsummokaran wanki? Yo Allah na tuba, da kalar wannan wahalar, ai ƙara mutuwa, shi dama mutuwar yayi, da an huta da jarfa wallahi." Ya faɗa yana ɗaɗɗage hanci. Kallon shi Modibbo yayi yana girgiza kai. Don halin su Baba Sa'adu sai su. Daga Allah ya azurta Abba suka ɗauki karan tsana suka ɗora mishi, kamar ba ciki ɗaya suka fito ba. Kallon Abba Modibbo yake yadda ya koma bai san sadda hawaye suka dinga zubo mishi ba. Fita yayi ya umarci securities ɗinsa da su ɗauki Abba, don ba zai bar shi a nan ba. Kai tsaye Abuja za su wuce da shi. Don aka bar shi a nan tsaf, ɗaya daga cikin 'yan uwan Abba sai sun kashe shi. Don kwata-kwata ba su da imani da zuciyar musulunci, don ba ƙananun shahararrun matsafa ba ne. Sallama Modibbo ya yi ma Baba Sa'adu suka wuce Abuja, wanda baƙin ciki kamar ya kashe Baba Sa'adu. Don takaici, ya so an bar Abba a nan ya mutu a wulaƙance, amma wancan Modibban ya ɓata masa shiri. Nuraim, tunda suka rabu da Raihana, ya yanki daji yana tafiya. Ya yi nisa sosai, don kai ba ka ce akwai wata halitta a cikin dokar dajin ba. Tafiya ya yi mai tsayin gaske sannan ya isa wani kogo. Yana shiga ya iske farin dattijo da fararen kaya yana sallah. Kogon sai uban ƙamshi yake, ga wani ni'imtaccen sanyi da ke cikin kogon. Sai da ya daɗe sannan dattijon nan ya gama lazuminsa. Yana gamawa suka gaisa da Nuraim, sannan ya ce, "Dama na faɗa maka, ko mu daɗe za ku haɗu da ita. Kuna haɗuwa na fahimci abubuwa da dama game da ku. Yanzu ne lokacin da ya kamata ka taimaki yarinyar nan. Amshi wannan ƙanƙarar. Ina son duk lokacin da kuka ƙara haɗuwa da ita ka manna mata wannan ƙanƙarar a hannun hagunta." Ya faɗa yana miƙo mishi wannan ƙanƙarar. Godiya Nuraim ya yi ma wannan dattijon sosai. Da zai tafi, sai da dattijon nan ya ba shi wani zobe na kariya, Wanda ya ce duk rintsi kada ya cire shi, saboda shi ne zai ƙara ma ruhin shi ƙarfin tunkarar su. Sallama Nuraim ya yi mishi, sannan ya shiga motar shi ya ja. Kai tsaye gidan Jabir ya nufa. Yana zuwa ya iske shi shi da Ni'imatu zaune. Bayan sun gaisa ne Ni'imatu ta tashi ta bar wajen don ta san abin da ya kawo shi. Kallon Jabir yayi ya labarta mishi dukkan abin da ya faru. Numfashi Jabir ya sauke yana faɗin, "To alhamdulillahi, tunda ka ganta, ni ma zan ba da tawa gudunmawar. Amma ba ka tunanin maybe aljana ce? Tunda ka ce fa har ɓacewa ta yi." Ɓata fuska Nuraim ya yi, yana faɗin, "Ko ma wace ce, ni ba damuwata ba ce. Kawai abin da na yi niyya shi zan aikata." Dariya Jabir ya yi yana faɗin, "Nuraim, ka yi nisa da son aljana, ba ka jin kiran kowa sai nata. Amma man, na fara bincike a kan Nafisa. Na ɗan fara gano abubuwa da dama kanta. Yanzu ka bari idan ka samu natsuwa zan faɗa maka. Tunda yanzu ba ka cikinta saboda ka haɗu da aljana." Jabir ya faɗa yana dariya. Shi ma Nuraim ɗin dariya ya yi. Nan suka zauna suna tsokanar junansu. Suna cikin firan ne kiran Dada ya shigo wayan Nuraim. Ɓata fuska ya yi kamar kar ya ɗauka. Haka dai ya ɗaga kiran nata. Yana gaishe ta bata amsa kiran shi ba ta ce, "Kai Nura, duk abin da kake ka baro ka zo, ina neman ka." Tana gama faɗar hakan ta datse kiran. Da kallo ya bi wayar. Ya girgiza kai kawai, don ya san wata kuma jarabar ce ta Dada ta tashi, shi ne take son ta maida ita kan shi. Miƙewa ya yi ma Jabir sallama. Na'imatu ma ta fito suka rako shi. Yana isa kai tsaye part ɗin Dada ya yi. Yana shiga ya iske Dada tana ta rusgar kuka. Tana ganin shi sai ta ƙara volume. Yatsuna fuska yayi ya zauna yana faɗin, "Me kuma aka yi miki, Dada?" Kallon shi ta yi tana faɗin, "Yo Nura, miye ba a yi min ba ma a gidan nan? Wai dama ni Abdulrahim zai yi wa ɗebewar albarka? Da zan yi mishi gata shine shi zai saka min da mugunta? Dan Allah ka faɗa min laifin da na yi, dan zan haɗa shi aure da Sabrin. Shi kowace mace bai so. Na zaɓar mishi Hasiya, ya ce bai so. Sabrin ma ƴar kyakkyawar mace, ya ce bai so. To shi fa daga na ce aure shi da Sabrin ba fashi. Yanzu ya taso min kamar zai abin da ya fi ɓata min rai da shi har da iƙirarin idan bai janye ba, sai ya sa ƙaurayen Lagos sun sare ni. Ka ji rashin imani. Ya rasa waɗanda zai saka su sare ni sai ƙaurayen Lagos, waɗanda ba Allah a cikin zuciyoyinsu. Shi ne na kira ka ka sa baki cikin lamarin. Wallahi, ko ɓantalewa na gani a jikina da sa hannun shi." Ta faɗa tana jan majina kafin ta tamɓari goronta. Nuraim, shi Dada dariya ma ta bashi. Kallonta yayi yana faɗin, "To Dada, kin dai san halin Abdulrahim da kafiya. Gashi baya magana ɗaya. Don haka gara ki janye da wuri." A hanzarce Dada ta ɗago tana faɗin, "Nura, ai tuni dama na janye, don na san halin Abdulrahim da zuciya kamar ta kafiran farko. Wa ni? Rufa min asiri. Ya je can ya ƙarata, na gama saka mishi baki cikin lamuransa. Tun lokacina bai yi ba ya ida ƙarasa ni." Raihana, tunda na baro dajin nan na dawo gida na shiga toilet na yi wanka na gasa jikina. Dawowa na yi na dinga tuna maganganun Hamma, don abin da na saka mishi kenan. Ko ba komai, yau na ɗan ji ni ina da sauran gata ni ma, tunda har wani ya yi sadaukarwa da rayuwar shi don kawai ya ceci rayuwata. Lumshe idona na yi ina tuna kyakkyawan fuskar shi. Haka nan, ko tunowa na yi da shi, nakan tsinci kaina a cikin farin ciki. Tashi na yi na saka babban hijabi na, na wuce sashen Zaliha don yi mata gaisuwa. Ina shiga dukkan idanuwan masu zaman makokin suka yo kaina. Duƙar da kaina ƙasa na yi saboda na fara tsarguwa da kallon da suke min. Zama na yi na yi wa Zaliha gaisuwa, sannan ita ma mahaifiyar Sudais na yi mata. Na ɗan jima sannan na tafi. Haka har aka yi zaman makoki aka ƙarashe. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Wanda kullum da kalar ƙalubalen da nake fuskanta na rayuwa. Sai dai duk yanayin uƙubar da nake fuskanta na rayuwa, da na tuno da maganganun Hamma, nakan ji dukkan wata damuwata ta kau a zuciyata. Hakan na ƙara tawassali da Allah da manzansa, don na san Ubangiji ne kaɗai zai iya fidda ni cikin ƙazamar rayuwar nan. Duk kuma yanda nake jin wani abu, nakan ƙoƙarin dannewa zuciyata, wanda hakan ya sa azzaluman suke ƙara azabtar da ni. Na yi nisa cikin tunanin makomar rayuwata, na ji an bankon ƙofa da ƙarfin gaske. Saurin ɗago fuskata na yi ina kafe ta da idanu. Harara ta banka man tana faɗin, "Ni fa ban son kallon munafurcin nan da kike yi min. Banza marar galihu. Dalla ki je, mijinki na neman ki." Ta faɗa tana buga tsaki, sannan ta ƙara gaba. Tashi na yi na ɗauki mayafina na yafa ina ficewa. Kai tsaye fat ɗin Alhaji Muttaka na shiga. Da sallama ɗauke a bakina na shiga. Da sauri ya amsa min. Waje na samu na zauna ina gaishe da shi. Tukun ya amsa yana kallo na cikin shakku ya ce, "Dama abin da ya sa kika ga na kira ki, saboda ina son mu yi wata muhimmiyar magana. Saboda duba da na yi, na ganin na tauye miki haƙƙi, wanda kullum da wannan nake kwana nake tashi. To idan ba za ki damu ba, ina son na sawwaƙe miki, don ki je ki auri zaɓin ranki." Ya faɗa yana kawar da kanshi gefe, don shi tsoron haɗa ido ma yake da ita. Nannauniyar ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, "Dukkan abin da ka gani zai fi maka sauƙi, ka yi shi kawai. Na baka wuƙa da nama." Shi ma wata ƙatuwar ajiyar zuciya ya sauke, ganin cikin sauƙi zai rabu da ita. Gyaran murya yayi yana faɗin, "To ni dai abin da na yanke shi ne zan sawwaƙe miki. Ki koma a gaban mahaifinki ki zaɓi mijin da kike son aura." Miƙewa na yi ina faɗin, "Hakan ma ya yi. Amma ina son ka ƙara min lokaci don ƙara tunani." Ina gama faɗar hakan na fice. Da kallo ya bi ta yana jin kamar ya fashe da kuka, don ji yake kamar zaune yake da wata dodanniya. Ni kam ina fita kai tsaye side ɗina na nufa. Ban ankare ba, na ji an fisgo ni da ƙarfin gaske. Da saurin gaske na juyo don ganin wanda ya aikata min hakan. Idona ne suka yi min tozali da Aslam, ɗan Alhaji Muttaka. Cikin ɓacin rai na yi saurin ƙwace hannuna. Kafin na ƙara yin wani motsi, na ji ya kifa min wasu wawayen maruka a kuncina. Sannan ya jawo ni ta ƙarfin gaske ya cilla ni ɗakin shi. Bel ɗin jikinsa ya zaro ya ci gaba da zuba min shi ta ko'ina a jikina. Sandarewa waje guda na yi, na kasa taɓuka komai don tsananin ɓacin rai. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya ƙyale ni. Yana mamaki sosai don ganin bugun da yake mata kwata-kwata bata motsa ba. Cikin daka tsawa yake faɗin, "Ke, wai uban me kika ɗauki kanki ne? To ki sani, marin da kika min kwanakin baya shine na rama. Sannan sai na fanshe dukkan wani baƙin ciki da kika ƙunsa min." Yana gama faɗar hakan ya tunkaro ta yana tuɓe kayan jikinsa. Hannu ya sa da niyyar taɓa ta. Da sauri ta ɗago da rinannun idanuwanta, wanda sai da suka kusa saka shi suma don tsananin tsoro. Ja da baya ya dinga yi ina tunkararsa har ya ƙure ma bango. Kallon shi na yi ina fashewa da wata shaiɗaniyar dariya mai fidda saututtuka, kafin na gimtse fuskata. Cikin murya mai fidda sautin mutum biyu nake faɗin, "Ka yi kuskure mafi muni a rayuwarka, wanda shi ne sanadiyyar mutuwarka. Tabbas za ka yi mutuwar wulaƙanci, mutuwar da za ta tsoratar da dukkan al'umma. Ba na yafiya, sannan kuma ba na manta sharri." Ina gama faɗar hakan na rintsa idanuna, ina kalar wasu surutai. Ina gamawa na saki wani miskilin murmushi.
Buɗe idona na yi, na ganni cikin tsohon gidan nan. Ɗakin da dodon tsafi ya kusance ni, na shiga da Aslam. Ina shiga wata iska da guguwa suka ɗaga Aslam sama.